Harin ta'addanci a jihar Kaduna, Najeriya ya halaka mutane 30. Chadi ta sanar da shirinta na ficewa daga kotun hukunta manyan laifuka ta duniya ICC. 'Yan sandan Faransa sun kama wani mutum da ya caka wa mata uku wuka a birnin Paris. Wani mummunan harin ta'addanci a jihar Kaduna, Najeriya ya halaka mutane 30 a cikin tsakar daren jiya Lahadi a ƙauyen Naridan da ke ƙaramar hukumar Kauru ta jihar. Daga cikin mamatan akwai ƙananan yara takwas, sai kuma wasu huɗu da suka tsira da raunuka bayan maharan sun ƙona gidajen ƙauyen, in ji sakataren ƙaramar hukumar ta Kauru, Mr. Dogon Rana. Kamfanin dillancin labarai na Reuters ya ce kakakin rundunar 'yan sandan Najeriya reshen jihar Kaduna, Mansur Hassan, ya sanar da cewa nan gaba kaɗan za su bayyana cikakken bayanin abin da ya faru. Sojojin Sudan sun samu nasarar fatattakar dakarun RSF daga birnin El Ubaid yau Litinin bayan musayar wuta da ɓangarorin biyu suka yi sakamakon hararen jirage marasa matuƙa da RSF ta harba zuwa birnin. Sojojin na Sudan sun samu nasarar ƙara ƙarfi a jihar Kordofan domin ƙara ƙwato wasu yankuna da RSF ke riƙe da su. Rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya ya tabbatar da mutuwar mutane fiye da 1,000 a Kordofan kaɗai sanadiyar hararen jirage marasa matuƙa daga ɓangarorin biyu da ke yaƙi da juna. Haka zalika yaƙin basasar ƙasar ya laƙuma rayukan mutane sama da 200,000 tare da raba da fiye da miliyan 33 da mahallansu. Waɗannan zan haka ke cikin ƙangin rayuwa mafi muni a duniya. Ƙasar Chadi ta sanar da shirinta na ficewa daga kotun hukunta manyan laifukan yaƙi ta duniya ICC sakamakon zarginta da rashin adalci da daidaito a yayin harkokinta. Wannan na cikin sanarwar da kakakin gwamnatin Chadi ya fitar bayan dogon nazari kan ayyukan kotun tun bayan kirkiro ta a shekarar 2002. Wannan dogon nazari ya tabbatar wa mahukuntan Chadi yadda kotun ke ware 'ya'yan mowa da bora a lokacin hukunce-hukuncenta, kamar yadda kamfanin dillancin labaran Faransa AFP ya rawaito. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. 'Yan sandan Faransa sun kama wani mutum bayan zarginsa da cika wasu mata uku wuka a birnin Paris a wannan Litinin. Matan uku da mutumin ya raunata suna da shekaru 19 da 24 da kuma 36, waɗanda aka garzaya da su asibiti bayan faruwar harin da ƙarfe 11 da rabi na safe agogon ƙasar, daidai da ƙarfe 9 da rabi na safe agogon GMT. Ministan harkokin cikin gidan Faransa Laurent Nunez ya ce sun kaddamar da bincike don gano muradin wannan mutum wanda suka sake sunansa, yana mai gargaɗin kaucewa yaɗa jita-jita game da ƙudurin maharin har sai an kai ga gano dalilinsa na aikata wannan. Wannan na wakana kwanaki 2 bayan wani hari da mota da wani mutum ya kai wa dandazon masu tattaki yayin taron masu goyon bayan auren jinsi a nan Jamus, wanda ya halaka mace guda tare da jikkata wasu 29. India ta yi sammacin jakadan Ukraine a New Delhi domin jin ba'asi kan dalilin harin da sojin Ukraine suka kai wa jirgin kasuwancin India tekun Bahar Maliya, wanda ya sanadiyar mutuwar ba India ɗaya. Ma'aikatar harkokin wajen India ta ce ƙasar ta fusata matuƙa, don haka wajibi ne ambasada Alexander Polishuk ya yi bayani gamsasshe kan yadda wannan hari ya faru a ranar 18 ga wannan wata na Yuli da muke ciki. Ko a makon da ya gabata sai da India ta gayyaci jakadar Rasha a New Delhi bayan mutuwar Indiyawa huɗu sanadiyar harin Rasha akan jirgin dakon kaya a tashar ruwan Odessa da ke Ukraine. Daga fara rikicin Gabas ta Tsakiya zuwa yanzu Indiyawa 14 aka kashe bayan har kan jiragen ruwa, kamar yadda ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta tabbatar. Gobara ta tashi a wani ƙasaitaccen otal na Tehran, babban birnin Iran, a yau Litinin, lamarin da ya tilasta gaggauta kwashe mutanen cikinsa bayan tarnikewar bakin hayaki a wurin, kamar yadda kafofin yada labaran ƙasar suka sanar. Kakakin hukumar kashe gobara ta birnin Tehran, Jalal Maliki, ya ce wutar ta fara tashi ne a wurin ajiye kayan abinci da kuma abubuwa masu saurin kamawa da wuta, in ci kafar yada labaran ƙasar ta Iran IRNA. Tashin gobara a Iran a lokacin zafi abu ne da aka saba gani, musamman akan tsoffin gine-gine, kuma wannan otal na Royal Hilton da wutar ta tashi a cikinsa an gina shi ne a shekarun 1960. Ƙarshen labaran duniya kenan.
Don gaishe ka Abdulkarim Muhammad Abdulkarim da labaran duniya.
DW harkokin yau.
Adadin waɗanda ke kamuwa da cutar Ebola na ci gaba da ƙaruwa a gabashin Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo. Akwai shirye-shirye masu ƙayatarwa kamar shirin labarin wasanni da shirin mutum da duniyar sakana mu karanto wasu daga cikin ra'ayoyinku Game da wannan shiri da kuke tofa albarkacin bakinku a shafukanmu na sada zumunta, musamman ma Facebook, har ma da sauran shafukanmu na sada zumunta da yanzu haka kuke iya sauraron shirin kai tsaye, musamman a Facebook da wato tashar mu ta YouTube, har ma da shafinmu na intanet dw.com/hausa. Tama kafin nan bar mu ɗauko kadin rahotanninmu daga turka-turkar siyasa a tarayyar Najeriya. Bayan sace alkali a jihar Kebbi da garkuwa da ciyaman a jihar Zamfara, 'yan adawa a Najeriya na caccakar Tinubu tare da zargin gwamnatinsa da zama kyanwar lami kan matsalolin harkokin da suka shafi tsaro a ƙasar. Daga Abuja ga wakilinmu Ubale Musa da ƙarin bayani.
Takaddama a kan rijistar masu jefa ƙuri'a na ɗaukan sabon salo ne a Najeriya bayan dagewar da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta yi kan cewa ba gudu ba ja da baya akan kammala aikin rijistar da aka fara tun watan Agustan shekaran da ta gabata. Hukumar zaɓen ta ba da dalilin ɗaukan wannan mataki duk da ƙorafe-ƙorafe da jam'iyyun siyasun ƙasar suke yi, musamman ma dai na 'yan adawa. Malama Zainab Aminu jami'ar sashin yada labaru ce ta hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Najeriya da ta bayyana man dalilai na ɗaukan wannan mataki a yanzu.
Hukumar zaɓe ta fara yin aikin rijistar ne tun shekaran da ya gabata, ta inda ta yi shi a zango-zango, ta yi zango na farko, ta yi zango na biyu, ta yi zango na uku. Da ta tsara zango na uku zai ƙare ranar 10 ga watan nan da muke ciki, amma saboda kiraye-kiraye da aka samu daga jam'iyyun siyasa da ƙungiyoyi masu zaman kansu, shine hukumar ta ƙara kwanaki, so sai aka gama rijistar 26 ga wata. Aikin rijistar zaɓe aiki ne wanda idan an gama rijista akwai lokaci da ake warewa domin a baje kolin wannan rijistar, saboda waɗanda suka rijista su je su duba su tabbatar da sunayensu da duka an ɗauke shi daidai. Duka wa'annan muhimman ayyuka ne wanda za a yi su gabanin zaɓe. Dole ne akwai lokacin da ya kamata a yi rijista, akwai kuma lokacin da ya kamata a tsaida shi.
Tuni jam'iyyun adawar Najeriya da wasu ƙungiyoyin farar hula suka ja daga akan wannan mataki da hukumar zaɓen Najeriya ta ɗauka. Naomi Lansara Abel ita ce shugabar mata ta jam'iyyar adawa ta ADC a Najeriya.
Gaskiya idan sun rufe wannan rajista ɗin akwai ƙalubale sosai, domin akwai mutane da dama da ba su riga sun yi rajista ba. Amma kuma wato kasan mutanenmu ne suna da sanyin gwiwa da yawa. Katin zaɓen nan ma kaɗai fa wani arziki ne gare ka gare ni, domin za ka yi amfani da shi abubuwa da dama. Kana ɗan ƙasa baka samu rajista ba, ai baka cika ɗan ƙasa ba.
Ƙungiyoyin farar hula sun kai ga kokawa, musamman yadda abin ya shafi matasa. Abin da ya sanya ɗaga 'yar yatsa cewa za dai a yi zaɓen ne babu su, duk da cewa sun cika ƙa'idojin da ya kamata. Kwamar Salihu Ɗan Tata Mahmud na cikin gamayyar ƙungiyoyin farar hula da ke yankin arewacin Najeriya.
Maganan zaɓe na 2027 wanda ake ganin za ta yi tasiri sosai na wurin nunin cewa mutane ke da ƙarfin zaɓe. To idan an kai hakan, shi kan shi ma ya fara rage ma masu zaɓe karhi kenan, tunda za a samu dubbai, musamman ma matasa waɗansu a wannan lokacin da sun kama kai shekarun isa zaɓen.
Duk da cewa hukumar zaɓen ta samu nasarar ƙara masu jefa ƙuri'a miliyan 6.800 a kundin masu zaɓe da ya kai fiye da miliyan 93. Akwai ɗimbin 'yan ƙasar da ba su kai ga yin rijistar ba, sai dai su jira sai wani zango kenan da za a sake yin zaɓe a shekara ta 2031. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.
To da fatan za ku yi mana afuwa bisa kuskuren da muka samu na gabatar da rahoton Ubale maimakon wannan rahoto da ya fito daga Uwais Abubakar Idris kan takaddamar da ta kunno kai tsakanin hukumar zaɓe da jam'iyyun siyasa har ma da wasu ƙungiyoyin fararen hula game da kawo ƙarshen rajistan sunayen masu kaɗa ƙuri'a da aka kammala a jiya-jiyan nan a Najeriya. Yanzu kuma sai mu tafi ga rahoton Najeriya, inda bayan sace alkali da kuma garkuwa da ciyaman a jihar Zamfara, 'yan adawa na caccakar gwamnatin Tinubu tare da zargin gwamnatin da zama wallame. Daga Abuja ga Ubale Musa.
Sannan a hankali dai ya sauya daga babban kwamanda kuma jagora na askarawan tarayyar Najeriya cikin batun tsaro ya zuwa gwarzo na tsinuwa da Allah wadare a takarda.
Amma a tunanin adawar tarayyar Najeriya da ke ta ƙara nuna yatsa ga shugaban ƙasar Bola Tinubu cikin rashin tsaron da ke ta haɓaka a cikin ƙasar a halin yanzu. Masu adawar dai sun ce maimakon ya mai da kai wurin tunkarar rashin tsaron, Tinubu ya fi karkata ga rubutu na takarda ƙoƙari na burge da dama cikin ƙasar a halin yanzu. Mai da hankali zuwa sukar zaunan dai a tunanin ADC ta adawa na kamata ƙoƙarin ko kula a cikin tarayyar Najeriya da ke nisa cikin rashin tsaron a halin yanzu. Faisal Kabiru dai na zama ɗaya cikin kakakin jam'iyyar ADC na ƙasa.
Gwamnati da take da iko na murƙushe dukkan wani wanda bai kawo barazana ga rayuwar al'umma. Amma yau gwamnati ta bige da yin Allah wadai a kafafen sada zumunta. Gwamnati ta bi ba 'yan ta'adda ido suna cin karensu babu babbaka. Babu wani ɗan Najeriya da ya isa ya bacci da ido biyu yanzu a Najeriya. Don haka mu muna ganin cewa gwamnati kamata a ce ta bi ƙarfin iya statement. Wannan gwamnatin ta samu yabo daga Amerika kan cewa tana bakin ƙoƙarin ta wajen dakushe wannan abin. Ya kamata fa ka sani, tun daga ranar 23 ga wannan wata da suka fidda wannan takarda cewa sun samu wannan yabo, a waye gari aka kashe mutum 27 a Zamfara. Washe garin an yi wannan abun kuma aka je aka ɗauke shugaban ƙaramar hukuma guda a Bungudu. Jiya aka je aka sace wani alkali Bunza a jihar Kebbi. So don haka matsalar tsaro a Najeriya kullum ta'azzara take.
Sannan a hankali dai ana kallon karkata ta masu ta'addar zuwa ga masu mukami cikin birane na ƙasar a maimakon talakawan da ke zaman kwastomomin al'ada. An dai kama shugaban ƙaramar hukuma a Zamfara, kuma aka sace alkali a makwabciyar ta Kebbi, duk a cikin aikin sako bisa salo na sabon rikicin. Mai da hankalin zuwa ga jami'an matakan mulki ƙasa da makonni guda 3 da fara yaƙin neman zaɓe na siyasa a cikin tarayyar Najeriya da na ƙara jefa ɗaukacin ƙasar cikin rudanin da ke da girman gaske. A baya dai sirri ta kai ƙasar ɗage zaɓuka har gida biyu a tsakanin shekara ta 2015 zuwa 2019 da nufin kauce barazanar rashin tsaro a yayin zaɓen. Abdulaziz Abdulaziz dai na zaman kakaki na gwamnatin ta Abuja, kuma ya ce nasara ta gwamnatin ta Tinubu a cikin yaƙin na ta'adda na a zahirin ido ga kowa ya gani.
Na wanda ya taɓa kaɓo jirgin Najeriya guda damuna yanzu yana ina? Da yawan su wasu ƙauyuka yanzu ana noma. So duk wanda zai ce wai kawai a magana ake ta fatan baki, to maganar gaskiya ko dai baya bin abubuwan da suke gudana, ko kuma kawai san rai irin na 'yan adawa. To dama su ADC ai ba su taɓa faɗar cewa ga abu na ci gaba da aka samu ba. Tsaloli ko kuma cece kuce ɗin da kake magana, bayan da za a yi wai cewa sun zama cikas wajen gabatar da yaƙin neman zaɓe, domin ba za ka je ka ce mutumin Birnin Gwari bai samu sauƙi ba, ba za ka je ka tuba mutanen da suke kan hanyar Abuja zuwa Kaduna ka ce ba su samu sauƙi ba. Idan wanda yake faɗa yana zaune a AC a Abuja yana magana, to su waɗanda suke can wuraren nan sun san cewa akwai sauƙi. Yanzu nan da muke magana da kai, mazauna yankin Anka, Bukuyum da Gumi a jihar Zamfara sun san me yake faruwa a kwanaki 2 ɗin nan.
Ana dai kallon rashin tsaron cikin sahun gaba ga masu siyasar tarayyar Najeriya a yaƙin neman zaɓen da ake shirin farawa a watan gobe Agusta. Kuma daga dukkanin alamu takaddamar na tsakanin ko tarayyar Najeriya ta ga sauyi babba ko kuma tana cikin ruwa bisa rashin tsaron da ya kwashe shekaru kusan 20 yana tashi da lafawa. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To shirin na zo muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na DW da ke birnin Bonn a tarayyar Jamus. A gaba za mu je jamhuriyar Nijar har ma da gabashin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo, dama kafin nan bar mu sarara tukuna. Kwanaki kalilan bayan da ƙungiyar tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS ko sai da yawo ta sanar da aniyarta na kaddamar da sabbin kuɗinta na bai ɗaya wato ECO a shekarar 2027 da ke wato da ke tafe. Batun ya so haifar da muhawara tsakanin al'ummomi da kuma musamman ma masanan tattalin arziki. Wakilinmu daga birnin Yamai, Gazali Abdu Tasawa, na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto da ya aiko mana.
Taron shugabannin ƙasa da gwamnatoci na ƙasashen ƙungiyar ta yawo da ya gudana a ƙasar Saliyo a ranar 19 ga watan Yulin da muke ciki ne ya tabbatar da wannan aniya ta ƙasashen na ECOWAS ta ƙaddamar da sabbin kuɗin nasu na bai ɗaya na ECO a shekara ta 2027 da ke tafe.
Kuma Malam Bubakar Kado, masanin ilimin tattalin arziki a Nijar, ya bayyana a bisa tsarin da ƙungiyar ta ECOWAS take shirin kaddamar da wannan sabbin kuɗi nata.
Wato wannan ekon da za a ƙirƙiro ba ta ƙarƙashin horon shi. Kama ƙasashe ne masu kuɗin kansu waɗanda ba renon horon shi ba. In kuma su waɗancan ƙasashe takwas renon horon shi wanda a iya muwa, in sun shigo to, in ba su shigo ba su dai sun yi niyya su ƙirƙiro kuɗin su.
To sai dai wasu masana ilimin tattalin arziki a ƙasar ta Nijar, irin su Malam Soli Abdullahi, na ganin zai wuya ƙungiyar ta ECOWAS ta iya cimma wannan haƙatata a cikin wannan ƙanƙanin wa'adi a bisa dalilai daban-daban.
Wannan kuɗin ECO na ɗaya dai ka san da Faransa da Cote d'Ivoire sun karyar da gwiwa ta fuddo wannan kuɗi na ECOWAS, har yanzu raunin na nan bai warke ba. Na biyu, har zaman yau akwai matsaloli waɗanda ba a gane ma juna ba tsakanin waɗannan ƙasashe masu harshen Faranshi da ƙasashe masu harshen Ingilishi.
To amma jama'a da dama na ɗora ayar tambaya a game da makomar ƙasashen AES na Nijar, Mali da Burkina Faso a cikin wannan lamari. Ta la'akari da yadda suka rigaya suka fice daga cikin ƙungiyar ECOWAS, suke kuma ci gaba da amfani da kuɗin sefa waɗanda ECO zai mai gurbinsa a nan gaba. To amma Malam Soli Abdullahi ya ce akwai mafita daga wannan sarƙaƙiya ga ƙasashen na AES.
In dai wannan ta tabbata, to ka tabbata kuma kafin abin ya zo, to su ma ƙasashen AES za su kirkiri kuɗin su saboda cikin ECOWAS. Kenan kuma tun ba cikin ECOWAS, kenan ba cikin ta ECO. In ba cikin ta ECO babu kuma sefa, kenan tilas tunda suna kasuwanci suna son su rayu sai sun kirkiri kuɗin su.
Sai dai wasu masana ilimin tattalin arzikin irin su Malam Isu Bubakar Kado na ganin akwai yiwuwar ƙasashen na su fuskanci matsala bayan fitar kuɗin na ECO a cikin wannan gajeren wa'adi.
Sai da yawo za su gama kai a ce su hiddo kuɗin su. In suka hiddo, kaga za mu samu matsala, tunda mu muna cikin UEMOA, su ne adda sefa, kaji inda matsalar take.
Wannan dai ba shine karo na farko ba da ƙungiyar ta ECOWAS ke tsaye da lokacin kaddamar da wannan sabbin kuɗi na bai ɗaya nasu na ECO, amma kuma abin ke cin tura. Yanzu dai jama'a sun zira ido su gaida za ta kaya a wannan karo. Gazali Abdou Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To daga Yamai bari mu lula zuwa yankin gabashin jamhuriyar demokaradiyyar Congo, inda adadin waɗanda ke kamuwa da cutar Ebola na ci gaba da karuwa a gabashin jamhuriyar demokaradiyyar Congo. Da yawan mutane suka mutu, waɗanda suka mutu suka haura da mutum 1,000, da ƙoƙarin da ƙungiyoyi da ma hukumomin kiwon lafiya ke cewa na yi wajen daƙile yaɗuwar cutar. Ga Muhammad Tijjani Hassan da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Hukumomin kiwon lafiya sun tabbatar da cewa kawo yanzu annobar Ebola ta yi ajalin mutane 1,001, daga cikinsu 999 a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo, sannan biyu a Uganda mai makwabtaka da ƙasar. Hukumomin kiwon lafiyar sun kuma ce wasu daga cikin manyan matsalolin da ke haddasa ƙara yaduwar cutar sun haɗa da rashin samun cikakken haɗin kai daga wani ɓangare na al'umma, da ƙaurar mutane daga yankunan da cutar ta shafa zuwa wasu wurare, da kuma yawaitar yaɗa jita-jita da bayanan ƙarya game da Ebola. DW ta kai ziyara a garin Uwasha da ke kusa da yankin Ituri, wanda a yanzu shine cibiyar barkewar annobar a gabashin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo, inda muka sadu da Dr. Ese Inzala, babban jami'in da ke kula da ayyukan yaƙi da Ebola. Ba tare da wata-wata ba, jami'in ya yi tsokaci kan dalilan da suka sa har yanzu aka gaza shanyo kan lamarin.
La population n'a pas encore collaboré avec les équipes de riposte.
Ya ce har yanzu jama'a ba sa ba da cikakken haɗin kai ga ƙungiyoyin da ke yaƙi da cutar. Yawancin mutanen da abin ya shafa suna ƙaura daga wannan yankin zuwa wancan saboda tsoro. Misali, ana ganin wasu suna barin lardin Ituri suna ƙoƙarin komawa arewacin Kivu, kuma wannan na ƙara taimakawa wajen yaɗuwar cutar kamar wutar daji. Haka kuma akwai wasu iyalai da ba sa ba jami'an kiwon lafiya damar shiga gidajensu domin gudanar da aikin tsabtace muhalli don kashe ƙwayoyin cutar da kuma daƙile yaɗuwarta. A ɗaya hannu kuma an kafa cibiyoyin bincike da wurare daban-daban domin tantance waɗanda ke ɗauke da ƙwayoyin cutar, amma akwai mutanen da ke kaucewa waɗannan matakai, wasu kuma na ɓoyewa saboda kada a yi musu gwajin lafiya.
Préfèrent dévier par des pistes parce qu'ils ne veulent pas être screenés.
Haka zalika Dr. Esai Inzala ya kuma yi ƙorafi game da yadda wasu mutane suka fasa zuwa asibiti domin duba lafiyarsu, yayin da wasu kuwa ke nufar masu maganin gargajiya a duk lokacin da suka fara fama da rashin lafiya.
A don haka ne ma babban jami'in da ke kula da ayyukan yaƙi da Ebola a gabashin DR Congo ya yi kira kamar haka.
D'abord, la sensibilisation à base communautaire qui est vraiment le pilier.
Ya ce abu na farko shine wayar da kan jama'a, domin wannan shine ginshiƙin yaƙi da cutar. Abu na biyu kuma, kada a ɓoye masu cutar. Idan akwai marar lafiya a cikin iyali ko a makwabta ko kuma a coci, kada a killace shi ana yi masa addu'o'i kawai. A gaggauta kai shi wurin jami'an kiwon lafiya domin a yi masa gwaji.
Carrément, il faut l'orienter vers les agents sanitaires pour qu'ils puissent dépister.
Bayan ma dai ga haka, Dr. Ese Inzala ya bayyana takaicinsa kan yadda wasu mutane ke